Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune waɗanda suke kaucewa yasasshiyar magana, suke kaucewa maganar banza ko aikin banza ko zaman banza, duk wani abu marar amfani sunan shi al-batil. Abinda duk ba shi da amfani gare ka, magana ce ko aiki ne ko zaman kurum ne haka nan, zaman banza, to suna kauce ma wannan. Duk abin da ba shi da fa'ida, in an tambaye ka me ka amfana da shi, zaka ce babu, to shine allagu. Duk abin da ba zai amfane ka ba, sawa magana ce marar amfani, ko wani aiki ne marar amfani, ko wani zama ne marar amfani, duk wannan sunan yana shiga cikin lagu, yana shiga cikin lagu. Saboda haka alma'asi duka, saban Allah yana cikin lagu, kafirci yana cikin lagu. Hakanan almubah alladhi la fa'idata fihi, abinda aka halatta maka da ba shi da amfani, an halatta maka amma ba shi da amfani, ba a ce in kai saba ka saba Allah ba, amma baka da lada kuma in kai, to shi ma wannan lago ne. Ka zauna kai da abokanka ku yi ta hirar Maradona ko Messi ko wane ne, me amfanin kai hirar Messi saboda Allah? Ba wani abin da zaka amfana shi, kai dai ba zikiri bane bari ka samu lada, ba karatun Qur'ani bane, ba umarni ne kyakkyawan abu bane, hada mummuna. Saboda ka yi ta maganar wani arni, arnan banza, mashayin giya, ka tashi. To nan lago ne, ba ya da wani amfani, sunansa lago. Wannan lokacin da ka ɓata da subhanallahi walhamdulillah kake faɗa, da baka san iya da shan da aka yi maka da su a aljanna ba, da baka san irin nutsuwar da suka samar maka a zuciya ba. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Amma duk ka kare shi ambatan wani bijimin arne.